Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya isa Oman domin shirin tattaunawa da za a yi a ranar 6 ga watan 2 na shekara ta 2026 akan batun nukiliyarsu da Amurka. Kafofin yaɗa labaran gwamnatin Iran sun tabbatar da cewa ministan harkokin wajenta Abbas Araghchi ya isa ƙasar Oman domin gudanar da wannan tattaunawa akan shirin nukiliyar ƙasar Iran ɗin tsakaninta da Amurka, kuma ana sa ran wannan ganawa za ta mai da hankali ne kan batun shirin nukiliyar Iran ɗin, musamman duba da yadda aka samu saɓani a baya tsakanin ɓangarori guda biyun akan tsarin tattaunawa da kuma ajandar tattaunawan. Iran dai ta sha nanata cewa tattaunawar za ta taƙaitu ne akan batun nukiliyar ta kawai, yayin da Amurka ke son a faɗaɗa ta, a faɗaɗa wannan ajanda tata zuwa wasu batutuwa. Oman dai ta daɗe tana taka rawa a matsayin mai shiga tsakani tsakanin Tehran da Washington, musamman a lokutan da rikice-rikice ke ƙara tsanani zuwa ɓangaren Amurkan da ma wato ɓangaren ita Iran ɗin. Wannan dai yana zuwa ne daidai lokacin da al'amura suke ƙara rincaɓewa, wanda ake tunanin cewa wannan tattaunawa za ta iya ba da natija kuma za a iya samun maslaha akan wannan tattaunawa. Zuwan Araghchi a daidai wannan lokaci yana zuwa ne yayin da ake fuskantar taƙaddama a Gabas ta Tsakiya, tare da kuma ƙarin matsin lamba da Amurkan take yi wa ƙasar Iran ɗin da kuma wato haɗakar ƙasashen yamma da ma ita kanta Amurkan baki ɗaya. Za a ci gaba da kawo muku waɗannan rahotanni, za a ci gaba da bibiyan wannan tattaunawa mu ga ya za ta kaya zuwa gobe idan an yi. Wanda kuma ana tunanin idan har tattaunawar ta tsaya iya ɓangaren nukiliyan Iran ɗin, wataƙila a iya samun sassauci a wato na ra'ayi ta ɓangaren Iran ɗin idan har ba a tauye mata hakkinta ba. Amma idan har suka faɗaɗa zuwa ɓangaren muƙawamar da ake cewa ta rabu da su, ta rabu da waɗannan ɓangarori, to gaskiyar magana ana tunanin da wahala wannan tattaunawa ta haifi ɗa mai ido. To 'yan uwa, ma ku me kuke hasashe, ya kuke ganin wannan tattaunawa za ta kaya? Shin kuna ga za a iya samun natija? Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.